Miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqh Sunna wa Kitabul Aziz, na babban malami a Dr. Abdulazim Albadawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga barta malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin babin da malami mana game da wasu lokuta da aka hana yin sallah ko bisne gawa a cikin wa'innan lokuta ɗin, wanda malam ya kawo mana wani lokuta kuma wanda an keɓance su wannan hani ɗin bai shiga cikinsu ba. A satin da ya gabata mun tsaya inda malam yake mana bayani game da keɓance wanda aka yi na zamani da kuma na guri, wanda mun yi bayanin na zamani shine kamar ranar Juma'a. Shi ranar Juma'a duk lokacin da ka zo masallaci ya halasta ka yi sallar nafila, ko rana yana tsakiyar sama, a kowane lokaci in dai ranar Juma'a ne ya halasta, saboda hadisin da muka karanta wanda ya gabata, manzo Allah ya ci Allah ya tabbata gare shi ce ba wani mutum da zai yi wanka ranar Juma'a sannan ya sanya abin da ya sawwaka masa na mai ɗin gidan shi, ko ya sanya turare na gidan shi, sannan ya fita daga gidan ya zo masallaci ya yi sallah abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa na sallata, sannan ya yi shiru a lokacin da liman yake huɗuba, Allah zai gafarta masa tsakanin wannan juma'an da wata juma'a ta daban. A wani hadisi irin da ƙarin kwana 3 shine ya samu gafaran kwana 10. Wannan hadisi ya tabbatar mana da cewa in ranar juma'a ne kowane lokaci mutum ya zo masallacin juma'a zai yi mai zai yi sallan nafila. Insha Allah yau za mu tashi guri kuma wanda idan mutum ya je shi ma baya daga cikin wannan hani ɗin da aka yi, shine garin Makka. Malam ya ce wa amma makanu fa Makka, amma a gurare shine Makka. Malam ce zada Allahu ta'ala tashrifan wa ta'ziman, Allah ya ƙara wa Makka ɗaukaka da girmamawa. Fala tukrahu salati fi ayyi shay'in min hadhihi al-awqat. Malam ce ba a karanta yin sallah a Makka a cikin wa'annan lokuta ɗin ba, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, don faɗin manzo Allah tsaya ci Allah ya tabbata a gare shi ce ya abni ya bani Abdul Manaf, ya ku yayan Abdul Manaf, ko ya bani Abdul Manaf, la tamna'u ahadan taba bi hadzal bait, kar ku hana kowa ya yi dawafi a cikin wannan ɗaki mai alfarma. Malamai suka ce saboda su ne kiɗin ƙaba yake hannunsu, kuma tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tun kafin ma aiko manzon Allah matsayin annabi manzo, kiɗin yana hannunsu, kuma har yanzu nan ma kiɗin yana hannunsu, bi ma'ana yana hannun wa'innan ‘ya'ya na Abdulmanaf. Sai manzon Allah tsaye mai ce Allah tabbata gare shi ce wa salli ayyata sa'atin min lailin aw nahar, sannan kar ku hana wani ya sallah a ƙaba a cikin dare ne ko a cikin yini. To dalilin malam kenan cewa akwai guraren da kuma wannan hani ɗin bai shiga ba, shi da kaman gari Maka, saboda manzo Allah ce kar ku hana wani Yakuba ne Abdulmanaf yayi sallah a duk lokacin da ya ga dama a wannan ɗaki ɗin. To wannan hani bai shiga ciki ba. A duk lokacin da kai dawafi da kai sallah a kowane lokaci, saboda in ba din malam ya mana bayani daki daki ba sai a ga cewa kaman wancan hani ɗin da manzo Allah a lokacin da rana yake fitowa a manzo Allah ya hana sallah ko abin zagawa, da lokacin da rana ya zo tsakiyar sama, da lokacin da rana ya jajawur zai faɗi.
Wa'innan lokuta an hana mutum ya sallah a wannan lokacin da kuma bisna gawa. Malai ce wa salatin manhiyu anha fi hazil awqat hiya salatu tadawu. Sallan da aka hana mutum yayi a cikin wa'innan lokuta shine sallan tadawu'i, sallan nafila. Malai ce sallan nafilan ma mutlaq alladhi la sababa lahu, wanda ba su da sababi. Ha kawai bayan sallan asubahi ka tashi kai sallan nafila wanda bai da sababi, an hana. Amma kamar wanda bai samu yayi sallar rak'atan alfajr ba a gurin da yake, bayan an idar da sallah sai tashi ya sallar rak'atan alfajr, domin ya tabbata a zamanin manzon Allah, manzon Allah ya idar da sallah asuba ya ga wani yana sallah, sai manzon Allah tambaya wani sallah ne wanda yake, sai aka ce ai yana yi rak'atan alfajr ne. Sai manzon Allah ya shiru bai ce komai ba. Ina ba ta mun fahimta. Amma ga kawai ka tashi kai sallar nafila bayan sallar asubahi, wannan an hana. Ko kuma lokacin da rana ji tsakiyar sama, shi ma an hana. Ina ba ta mun fahimta da lokutan da manzo Allah tsaya mace Allah tabbata gare shi ya hana ayi sallar nafila. Na malam ya ce fa yajuzu fi hadhihi al-awqat, amma ya halasta a wa'annan lokuta ayi sallah ta farilla da ake bin mutum, ya halasta a yi sallah a wannan lokuta ɗin. Sannan mala yake cewa fa yajuzu fi hadhihi al-awqat, ya halatta a wayannan lokuta ɗin qada'ul fawaid, a biya salloli wanda ya wuce, fariyatin kanat aw nafila, farilla ne ko ta nafila, li qauli sallallahu alaihi wasallam. Malai ce don faɗin manzo Allah tsaya mici Allah ya tabbata gare shi, man nasiya salata, duk wanda ya manta wani sallah, fal yusalli idza zakara, ya sallaci wannan sallan a lokacin da ya tuna, la kafarata laha illa zalika, babu wani kafarin da zai yi sai dai haka. Idan ana bin mutum sallah ya manta kwata-kwata bai yi sallan azahar ba sai yanzu ya tuna sallar azahar na jiya, to a yanzu nan zai yanzu nan shine lokacin sa, babu kuma wani abin da zai yi wanda ya wuce haka. Malai ce kamata juzun salati aqibal wudu, kamar yadda ya halasta a yi sallah a duk lokacin da mutum ya alula, fi ayi waqtin, a kowane lokaci kane ya kasance, li hadisi Abi Huraira, dan saboda hadisin Abu Huraira annan nabi sallam qala li Bilal inda salatu subhi, manzo Allah ya faɗa wa Bilal lokacin da aka yi sallan asuba, lokacin da aka yi da sallah asuba, ce ya Bilal, ya Bilal, akhbirni bi arjal amalin amiltuhu fil Islam, wani aiki ne wanda kake aikatawa a musulunci? Fa inni sami'tu daffan na alayka bayna yaday fil janna, na ji karan takalminka a gabana a cikin aljanna. Qala, sai Bilal ya ce, ma amiltu amalan arja indi, babu wani aikin da na kasance ina aikatawa ina fatan a sanadin wannan aikin ne, anni lam atadakhara duhuran fi sa'atin min lailin aw nahar, babu wani alolan da yi a cikin yini na dare ko yini na rana, illa sallatu bi zalika tahur ma kutiba li an usalli, face Allah subhanahu, face na yi sallah da wannan alolan da na yi din abin da Allah ya kaddara mu in sallata. Wa shi ma ya halasta a kowane lokacin kai alola da kai sallah. Malai ce wa tajuzu tahiyatul masjid, ya halasta kai tahiyatul masjid in ka zo masallaci, ya halasta kai sallah nafila raka'a biyu in ka shigo masallaci. Malai ce liqauli sallallahu alaihi wasallam, don faɗin manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi, idza dakhala ahadukum al masjida, in ɗaya daga cikin ku ya shigo masallaci, Fala yajlis, kar ya zauna, hatta yusalli raka'ataini, hatta yusalli raka'ataini, har sai yayi sallah raka'a biyu. A kowane lokaci kenan tahiyatul masjid zaka iya yi, kamar yadda a kowane lokaci in kai alola zaka iya yin sallar nafila raka'a biyu, saboda falalansa. Bilal a duk lokacin da ya alola yana yin sallah nafila raka'a biyu. Don haka irin wayannan nafilfilu masu falala masu kyau ya kamata kowane ɗaya daga cikin mai iya bakin ƙoƙarin yi, saboda ya tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sallan nafila wanda ba ta da wani sababi, to a wa'innan lokuta da aka hana, an hana a yi irin wa'innan sallan nafila da. Amma wanda take da sababi, kamar da ka zo masallaci, kamar ka shigo masallaci, kamar kai alula, wa'innan ma sababi din su ba hana ba. Wallahu ta'ala alam bisawab. Insha Allah a nan dan sai abin da na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatan gyara, inda ni da ku baki ɗan mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi khairin fakid ya rabbal alamin. Ya jabbaru ya qari ya zal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.